أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Hausa Chemist TV ke muku barka da kawo mata ziyara. A yau insha Allah za mu ci gaba da yadda muka ɗauki tsarin shirinmu da muke gabatar muku ƙarƙashin sihirin tafarik, ma'ana asirin farragu da yaren Hausa, ko in ce yadda Hausawa ke kira. Ya ake karya wannan sihiri? Ya ake karya asirin farragu wanda aka yi domin a raba ka da matarka ko wani masoyinka? A bibici bidiyoyinmu na baya domin jin yadda yake faruwa da dukkanin al'amarin da ya shafi wannan asiri. Ƙarƙashin hakan muna da matakai guda uku. Mataki na farko kafin fara magani, sannan mataki na biyu shine mataki yayin da ake yin magani, sannan mataki na uku shine yayin kammala wannan maganin. Za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani a kansu kamar haka. Mataki na farko. Mataki na farko kafin farawa, akwai al'amura da suke a ƙarƙashin shi kamar haka. Na ɗaya, inganta imanin mutanen gidan da za a yi wannan ruƙuya. Na biyu, fitar da dukkanin abubuwan da suke ba su da kyau a cikin wannan gida, kamar layu, guraye, ɗan wuya, sannan dukkanin wani kafi da aka san cewa na asiri ne da aka yi a wannan gidan a cire shi. Sannan dukkanin wata fasta da aka manne, babban hoto ko ƙarami, ko hotunan da aka ɗauka mutum a manne a jikin bangon falo ko fannan ko bangon ɗaki, to wannan dole sai an cire, sakamakon mala'iku su shigo wannan gida ko kuma wannan ɗaki. Na uku, fitar da kayan kiɗa da bushe-bushe da kuma kayan waƙe-waƙe daga cikin wannan gida. Na huɗu, karantar da iyalin wanda aka yi wa sihiri ko shi hatta shi wanda aka yi wa sihirin akan aƙida ta tauhidi da kuma tsantsanta bauta zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan tambayoyi wanda ya kamata a yi wa wannan marar lafiya akan alamomin da yake ji ko ita macen take ji. Akwai tambayoyi ɗaiɗai har ƙwara shida wanda ya kamata a ce an yi wa marar lafiya yayin da za a fara yi masa ruƙa a daidai wannan lokacin, ko kuma kafin a yi masa ruƙa. A tambaye shi cewa na farko, shin yana ganin matarsa wani lokacin a matsayin mummuna sosai, ko da kuwa ita ce tafi matan da suke tare da ita kyau? Na biyu, shin ita macen, idan mace ce kenan, shin tana ganin mijinta da siffar abin tsoro ko siffa wata kala daban haka wanda a duk lokacin da ta gan shi tana tsorata? Na uku, shin saɓani yana shiga tsakaninsu akan abubuwa marasa muhimmanci, ƙananan abubuwa, abu ƙanƙani zai sa ya fusata ya dinga yi mata faɗa, ko ita akan abu ƙanƙani ba za ta iya masa haƙuri ba? Shin suna samun wannan? Na huɗu, shin yanayin kwanciyar hankali da yake ji, misali idan baya gida yana jin cewa shi fa yana jin daɗi idan ya bar gida, amma yana shigowa gida sai ya shiga cikin tashin hankali da ƙuncin rayuwa? Galibi masu gida suna fama da wannan.
Na biyar, shin ɗaya daga cikin ma'auratan yana jin ƙunci da damuwa da kuma rashin jin daɗi yayin da suke saduwar aure? Na shida, shin ɗaya daga cikin ma'auratan idan yana barci yana mugayen mafarkai waɗanda suke saka shi firgici da damuwa da dai sauran makamantan waɗannan? Saboda haka waɗannan su ne wannan ko in ce wannan shi ne mataki na farko kafin fara magani. Mataki na biyu. Mataki na biyu. A mataki na biyu shine yayin da aka fara wannan magani. Gamammun hanyoyi na karya asirin farraƙu, ma'ana sihiru tafriq da Larabci. Na ɗaya, tsarkake aƙida daga tsafi, layu, guraye. Dole ne mutum ya cire duk wani guru ko laya da ke tattare da shi a ɗaure a jikinsa. Na biyu, mutum ya fahimci cewar dukkanin abin da ya faru gare shi daga Allah Subhanahu wa ta'ala ne, shi ne yake da ikon ƙaddara kowane abu a kanka, mai kyau ne ko mara kyau ne. Wannan yanki ne daga cikin imani, imani da ƙaddara. Na uku, kawar da dukkanin wasu hotuna daga jikin bangon ɗaki da kuma duk wani abu da yake da sura a jikinsa, kamar irin su fasta haka da sauransu. Na huɗu, dole ne mace idan wanda zai mata ruƙuya namiji ne ko ma mace ce 'yar uwarta, to ta suturce jikinta da kyau, tufafi masu rufe jiki ga baki ɗaya, masu kauri ba shara-shara ba. Sannan idan wanda zai mata ruƙuya ba muharraminta ba ne, to dole ne yayin da za a yi mata ruƙuya ya zama akwai muharraminta a wuri. Hakikance labarin abin da ya afku akan marar lafiya domin samun makamar da za a fara yin magani, ce a fara yi masa ruƙuya. Hanyoyi. Abin nufi, hanyoyin karya sihir tafriq, ma'ana hanyoyin karya wannan asiri na farraƙu, kamar yadda Hausawa ke faɗa masa. Zaɓaɓɓun hanyoyi, muna da ruƙa. Ruƙa ita ce ruƙuya kamar haka: karanta Alƙur'ani mai girma, sai ka biyo mu domin jin ƙa'idoji. Na ɗaya, dole ne mutum wanda zai yi ya kasance yana da tsarki kafin fara wannan ruƙuya. Abin nufi ba wai ya je ya tsarki haka, na ya yi alwala ake nufi. Na biyu, dukkan wanda za su kasance a wajen yayin wannan ruƙa, to su ma dole ne kowannensu ya yi tsarki, sannan ya yi alwala, sakamakon kar wannan aljani ya fita daga jikin mara lafiya ya kuma shiga jikin ɗaya daga cikin mutane. Sakamakon aljani zai iya ɗaukar shekaru bai bayyana a jikin mutum ba. Na uku shine Allah ne ke bayar da lafiya, ba wannan karatun ba. Shi wannan karatu sababi ne. Allah Subhanahu wa ta'ala kuma shi ke warkarwa. Gaba ɗayan Alƙur'ani kariya ne kuma waraka ne, tunda Allah Subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa a cikin Ƙur'ani a nan waraka take. Saboda haka, amma waɗannan suna daga cikin surori da ayoyin da aka fi amfani da su a cikin al'umma ko kuma a shari'ar Musulunci yayin yin ruƙa, warkas da marar lafiya, a karanta masa Ƙur'ani, ayoyi da surori na Alƙur'ani, ya samu waraka. Na ɗaya, muna da Suratul Baqara, aya ta 1 har zuwa aya ta 5, sannan aya ta 102 da aya ta 164, aya ta 256 da kuma aya ta 285 zuwa aya ta 286. Aya ta 102 tana da mahimmanci sosai a wannan gaba, sannan kuma a maimaita ta sau adadi da dama. Na biyu, Suratul Ali Imran, aya ta 17 zuwa aya ta 18, sannan Suratul Araf, aya ta 54 zuwa aya ta 56, aya ta 117 zuwa aya ta 122. Ana maimaita waɗannan ayoyi sosai da sosai. Na huɗu, Suratu Yunus, aya ta 80 zuwa aya ta 82, ana maimaita wannan aya. Na biyar, Suratul Mu'minun, aya ta 115 zuwa aya ta 118. Suratul Saffat, aya ta 1 zuwa aya ta 10. Suratul Taha, aya ta 69, ana maimaita wannan aya sau wani adadi. Suratul Sajada gaba ɗayanta a karanta mara lafiya ita. Suratul Ahqaf, aya ta 29 zuwa aya ta 32. Suratul Rahman, aya ta 33 zuwa aya ta 34. Sannan Suratul Hashr, Suratul Hashri, aya ta 21 zuwa aya ta 24. Sannan Suratul Jinn, aya ta 1 har zuwa aya ta 9. Sannan a karanta mara lafiya Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da kuma Suratul Nas gabaki ɗayansu. Sannan ana maimaita su sosai. Sannan a karanta mara lafiya Suratul Fatiha. Ya ɗan uwa, akwai wasu ƙa'idoji yayin wannan karatu. Na ɗaya, mai yin karatun zai sa hannunsa a kan goshin mara lafiya ko kuma ya riƙe jijiyoyin hannunsa domin kada aljanu su gudu. Sakamakon idan bai yi hakan ba, yayin da suka ji an fara karatu za su gudu su bar mara lafiya. Ba za a samu damar ya warke ba, idan ma suka fita za su dawo. Amma idan aka riƙe har su ɗanɗani wannan azabar, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a hannunka ya shirye su su shiga Musulunci idan ba musulmai ba ne ba. Idan ko musulmai ne, su daina aikata wannan baƙin aiki na yi wa boka hidima. Na biyu, idan kuna cikin yin ruƙa sai shi mara lafiya ya fara ƙaƙarin yin amai, ma'ana ya fara haraswa kamar zai yi amai, to za ku tsaya da yin wannan karatun, karanta waɗancan ayoyi da muka ambato a baya a cikin ruwa. Za a iya sa magarya a ciki na wannan ruwan, don jefa magarya haka na kamar bakwai haka a saka a ciki, a bawa shi wannan marar lafiyan ya sha. Cikin ikon Allah zai amayar da wannan sihiri ko wannan asiri da aka yi masa. Idan ya ci abin, idan ya ci wannan asirin ne ko wannan sihirin ne, idan ya ci an saka masa a cikin abinci ko abu ya sha. Na uku, idan kuma jikinsa ya yi zafi matuƙa, Ya ɗauki zafi sosai da sosai jikinsa, ma'ana kamar zazzaɓi mai zafi ya lulluɓe shi, sai a riƙa shafa masa wannan ruwan wanda aka yi addu'o'i a ciki, aka sanya ruwan magarya, aka sanya magarya a ciki, sai a dinga shafa masa, a dinga shafa masa a jikinsa. Insha Allah zai samu waraka. Na huɗu, idan aljanin ya zo, ku yi ƙoƙarin magana da shi kamar haka: Yaya sunanka idan namiji ne? Yaya sunanki idan mace ce? Me addininka idan namiji ne? Me addininki idan mace ce? Yaya aka yi ka shiga jikinta? Ko ya aka ka shiga jikin shi? Ko ya kika shiga jikinta? Ko ya kika shiga jikin shi? A ina? Sannan idan duka ya amsa wannan, sai a tambaye shi a ina aka binne wannan sihiri, a ina aka binne wannan asiri. Idan za ka iya bijiro masa da musulunci idan ba musulmi ba ne ba. Idan ko musulmi ne, sai ka yi ƙoƙarin yi masa wa'azi da cewa addinin musulunci bai yi musamaha wani wata halitta ta aljani ta shiga jikin ɗan adam ba, sannan ya cutar da shi. Sannan kuma aikin da yake wa boka aiki ne na shirka, na saɓon Allah. Sai a yi masa wa'azi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shiriya a hannunka, sai Allah ya shirye shi ta dalilinka. Na biyar, yana da kyau mu fahimci cewar mafi yawancin aljanu suna da ƙarya sosai da sosai, don haka a kiyaye. Ko da sun faɗi sunan wani mutum cewar wane ne ko wance ce ta yi asiri ko ta yi wannan sihirin ko wane ne ya yi, kada a ɗauki maganarsa a wannan lokacin ko rinjayar da maganar shi. Kawai abin da dai za a yi shine a tambayi inda wannan sihirin yake a binne, a je a tono shi domin karya shi. Shi wannan sihirin ya ake karya shi? Hatta sihirin idan an tono shi, ana yayyafa masa ruwan wannan addu'ar. Za a yayyafa wannan sihirin, a kai shi can inda a nisanta shi daga hanyar jama'a, a yayyafa masa ruwan wannan addu'ar. Insha Allah zai karye, za a ƙona wannan sihiri ga baki ɗayansa, ba zai taɓa yin tasiri ba. Ga wata tambaya: yaya za a yi idan aljanin bai faɗi gurin da sihirin ba, ma'ana bai yi magana ba, bai faɗi ba? Akwai yadda za a yi. Su ne hanyoyi guda biyu kamar haka. Na ɗaya, sai shi wannan mai da kuma 'yan uwan mara lafiyar nan su ɗauki wani yanki na dare domin yin addu'a da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala akan ya bayyana musu wajen da wannan sihiri yake domin a tono shi a karya shi. Insha Allah subhanahu, insha Allah, Allah zai bayyana musu inda wannan waje yake, ko zai bayyana wannan. Na biyu, yawan karanta aya ta 155, wato ayatul kursi, na kashe aljanu sosai da wuri da kuma tilasta musu fita daga jikin mara lafiya. Insha Allah idan muka yi haka, za mu samu natija mai kyau. A jirace mu a yi mana addu'a, a jirace mu a yi mana addu'a domin sauraron ƙarashin abubuwan da suka shafi wannan baƙin asiri na mahassada, maƙiya al'umma da ubangijinsu. Za mu ji mataki na ƙarshe insha Allah. Ku biyo mu a bidiyon mu na gaba.
Ya ɗan uwa, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka, ko farkon zuwanki wannan tasha mai albarka, to fa subscribe ya kamata domin samun wasu koyarwa da fa'idoji.